Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 35. Ga Ummi mai funkaso? Ai har yanzu tana yi. Hafsa ta amsa mata tana taya ta kwashe alkakin. Ni fa ɗan gam nake so. Duka tana yi, zan mata magana sai ta zo har gida ta yi miki. Yaushe kenan? Gobe yayi? Allah ya kai mu goben to. Amma ba za ki kitso ba? Cewar mamu da ke ajiye bokiti cike da dubulan. Dan takanas har Kano ta sa aka yi wa Maryam ɗin dubulan da alkaki, dan ta san tana son su. A'a mamu, ban da kitso. Sharaf Hafsa ta ce, ina ita ina yin kitso, gashin kanta ya koma irin na Indiyawa. Maryam ta girgiza kai. Iya Ummi ba za ta taɓa sauyawa ba. Yaya, ga farar. Maryam ta kai hannu ta karɓi leda da Musin ke miƙa mata, da ita ta aike shi ya siyo mata saboda tana son fara sosai. Yauwa autan iyarsa, na gode. Mamu, Hafsa, Anta ne, fara. Wa, ni jika Haruna, kin taɓa gani na ci wata fara? Cewar mamu. Miƙo min na ci. Hafsa ta faɗa tana tsame hannunta daga cikin bokitin dublan. A'a, alhamdulillah. Anta na ta faɗa a sanda take kunna gas, dan yanzu sun ma bar girki da ice a gidan. Tafida. Yau bai samu dama ya je ya ɗauki Maryam ba, dan ta ce masa lalle za a yi mata, kuma shi ma abubuwa sun masa yawa, gashi gobe za su bar garin. Ko abinci bai samu ya ci ba, haka ya dawo gidan cikinsa fanko, gashi a gidan babu abinci. Kwanciya kawai a falo yana sake-sake. Jin an turo ƙofa ya sa shi miƙewa zaune. Maryam ce ta shigo, bayan ta biye da masu gadi sun ɗauko mata kaya. Ita ta nuna musu inda za su aje mata kayan, sannan ta yi musu godiya suka fita. Kallonsa kawai take yi tana son gane me yake damunsa. Me ya faru? Ta tambaya a sanda take zama kusa da shi, tare da aje flask ɗin hannunta. Ya furzar da iska, wallahi yunwa nake ji. Allah sarki, kaga kuwa na taho maka da abinci, dan na san yanzu ba samun damar ci kake ba. Ta ƙara ce tana janyo flask ɗin ta buɗe. Muga lallan? Ya kama hannayenta da ke riƙe murfin flask ɗin. Ya shiga jujjuyawa yana kallon lallan da aka tsantsara mata shi, wanda ya kwanta akan farar fatarta. Ya yi kyau sosai, ta ɗan yi murmushi. Janta ya zuwa jikinsa. Wannan abin da ya saba kai kawo a cikin kan Maryam ya shiga aikinsa. Ba na abincin to. A hankali ta kai hannunta ta janyo flask ɗin, sannan ta shiga bashi abincin tana masa hira. Ƙarfe 11:30. Maryam na jera kayan sa wata a cikin jakar da ta zo da ita, aka turo ƙofar ɗakin. Kuma ko bata kalle shi ba, ta san shi ne. Da haka bata kalle shi ɗin ba ta ci gaba da jera kayan. Tana jin takunsa ya tsaya a bayanta, kuma shi ma bai jira komai ba, ya saka hannayensa biyu ya ɗaga ta sama, ya mata ɗaukan bridal style. Maryam ta zaro ido tana kallon sa, sannan ta cilla ɗan kwalin atamfar da ke hannunta cikin jakar. Tafiya ya fara yi da ita zuwa kan gado, ya kwantar da ita yana shirin rufa mata bargo. Ta yi sauri ta miƙe zaune. Kaya fa nake haɗawa. Shh, ki kwanta kawai sai da safe. Ya faɗa yana ƙara kwantar da ita, Maryam ta ƙara miƙewa. Idan na ce sai gobe makara zan yi. Shi ma kuma ya ƙara kwantar da ita, sannan ya kwanta a gefenta, ya motsa hannunsa ya kashe wutar ɗakin. Maryam da kanta ta murgina kusa da shi, don gwara ko motsinsa ne ta ji a cikin duhun. Baki daina tsoro ba har yanzu? Ya tambaya yana motsa kunnensa, yana jin kanta da ta girgiza masa, shi ma kuma sai ya gyara kwanciyar ta sai ya saka ta a cikin jikinsa. Ina nan tare da ke, Ta kuma gyaɗa masa kai. Haris. Kai Ucen na aiki na kyau, cewar Falak, a sanda suke buɗe comments ɗin masoyin waƙarsa ta biyu da ya saki. Waƙoƙinsa yanzu su ne ke zagaye duniya baki ɗaya. A cikin watannin ba ƙaramin shahara ya ba. Albarkoki daga ko'ina suna ta zuwa. Yanzu ya sauya musu gida, amma kuma a cikin Cosgrove ɗin ya sauya. Kawai dai ya bar nasa na da ya koma wanda ya fi shi. Hatta da babansa ya sai masa gida. Babu abin da zai ce sai dai ya gode wa Allah, dan waƙa ba ƙaramin karɓarsa ta yi ba. Muna taya ka murna Uche. DJ studio ɗin ya faɗa, ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya shiga gaisa da sauran abokan aikin nasu. Wajajen ƙarfe 8 na dare ya koma gida. A falo ya ga Ayan shi ɗaya yana wasa. Ayan na ganin sai ya shiga ɗaga masa hannu, alamun ya ɗauke shi. Uchen na ya masa dariya yana ɗaukansa, tare da rinƙa masa chocolate ɗin da ya shigo da shi. Ya san cewa war haka Hanam tana kicin, da aka kai tsaye wuce kicin ɗin. A nan kuwa ya same ta tana ta faman haɗa girki. Bata ma san da shigowarsa ba, sai hannunsa da ta ji yayi haugin ɗinta ta baya. Sai da ta ja wata iska sannan ta jiyo tana kallon sa, don ta san ba shi kaɗai ba ne. Ku fa ba kwa jin magana, so kuke sai kun sa na makara a girki na? Haris sai dariya. Yo makara kuma ta nawa? 8 fa ta yi, amma ba ki gama girki ba. Ku min shiru ne, ku je waje ku jira, ai na kusan gamawa. Maimakon su fitan kamar yadda ta ce.
Sai suka zauna akan kitchen island, ya shiga yi wa Ayan wasa, yana yi yana bawa Hanam labarin nasarar da aka samu. Har ta gama abincin ta juye musu a kwano ɗaya, dan yanzu duk rintsi a kwano ɗaya suke cin abinci, su duka ukun. House number 122, Block 3, Alaro City, Lekki, Lagos. Maryam. Hannun ta ya sa riga ta ƙarshe a cikin wardrobe ɗinta, sannan ta rufe wardrobe ɗin. Dawowa ta ta zauna akan gadonta tana ɗaukar wayarta. Ji ta zuciyarta na tashi, hakan ya sa ta miƙe da gudu ta yi banɗaki. Ta shiga kela amai kamar za ta ƙarar da ruwan da ke cikinta. A galabaice ta miƙe tana kunna famfon sink, ta wanke bakinta, sannan ta fito. Kusan karo na biyu kenan tana amai a yau ɗin nan. Yau da safe suka sauka a Lagos, bayan nan sun tsaya Abuja, sannan suka iso Lagos ɗin. Kuma suna dawowa Tafida ya tafi shopping shi da David. Ba za ta ce ga takamaiman abin da yake sa ta amai ba, amma kamar tana tunanin pizza da suka ci a airport ne. Sai da ta ce ba za ta ci ba, amma Tafida ya takura ta sai da ta ci. Ita ta san dama cikinta ba san bakon abu yake yi ba. Ji ta zaman ɗakin ma baya mata daɗi, da haka kawai ta fita, kuma bata tsaya ko ina ba sai saman gidan, dan tana ganin watakila za ta samu daddadar iska a wajen. Ta ɗan jima zaune a wurin tana shan iska, kafin ta hangi shigowar motar Tafida, da haka ta miƙe ta sauka. Tana tsaye a falo ta ji sanda ya buɗe ƙofar kicin ta baya. Bayan ɗan wani lokaci kuma ya shigo cikin falon ta ƙofar gaba. Yana ganin ta ya buɗe mata hannayensa biyu, alamunta ta huta hugging ɗinsa. Kunya ta sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kuma bai ce mata komai ba har ya ƙarasa inda take. Kuma yana isa inda take ya ja hannunta ta faɗa jikinsa, sannan ya kankame ta. Kansa ya sauka akan kafaɗinta. Ke baki kewa ta ba ko? Mamaki ya kama Maryam dan bai wani jima da fita ba. Ya sake ta yana kallon fuskarta. A hankali Maryam ta tsira wa idonsa ido, ganin yadda yake kikkifta shi, kuma sai da abin da baya so din ya faru, wato ƙwayar ta koma ja. Ba yanzu ka fita ba? Sai ya ɗauki hannunsa daga kan ƙugunta, ya dawo da shi gefen fuskarta yana motsa shi a hankali. Biki sani ba ne Miriam, ko da da minti ɗaya idan na matsa daga kusa da ke, kewar ce take kama ni. Bana son na nisa da ke ko kaɗan. Maryam ta kwantar da kanta a hankali akan ƙirjinsa, tana jin sautin bugun zuciyarsa a kunnenta. Jita ya yi fakin kanta, sannan ya ƙara riƙe ta cikin jikinsa. I love you, Miriam. Maryam ta kewaye hannayenta biyu a bayansa. I love you too, Shona. Babi na 51. Maryam. Ƙarfe 1 na dare. Bige-bigen da Maryam take jiyewa ya sa ta buɗe idonta, da take jin ta kamar a mafarki. A hankali ta shiga baza ido a cikin duhun ɗakin, dan babu haske sai na farin wata da yake shigowa daga balkoni. Hannunta ta kai ta laluba inda ta san Ishan na kwance, dan tare suka kwanta. Kafin ƙwaƙwalwarta ta faɗa mata cewa baya gadon, wani gurnani ya shiga cikin kunnuwanta. A zabare ta miƙe zaune, ta kai hannu ta kunna wutar ɗakin. Baya cikin ɗakin, to amma yaushe ya fita? Wani irin gurnani da ta ji yana yi ne ya ƙara tsorata ta. A cikin ranta take karanta duk addu'ar da ta zo bakinta, kafin wata ƙwalla mai ɗumi ta sauko mata. Ta kai tsawon minti 5 a haka kafin ta ji ya saki wata ƙara. Bata san sanda ta miƙe tsaye ba, idon ta ya kafe, babu ko ƙwayar tsoro. Ba tare da tunanin komai ba, ta kama hanyar barin ɗakinta. Fita ta daga ɗakin nata, sannan bata bari komai ya dakatar da ita ba, ta buɗe ƙofar ɗakinsa. Hasken fitilun da ke ci a ɗakin suka haska mata shi, duk da babu wani wadataccen haske. Durƙushe yake a ƙasa, yana karta faratan hannunsa akan kafet, duk da baya ya bata, amma tana iya jiyo gurnanin da yake yi. A hankali kafafunta suka shiga taka tiles ɗin ɗakin har zuwa kan kafet. Duk wani tsoro da ta san an haifo ta da shi, ta ji ya gushe. Babu wani kuma da take ji ko ganin zai iya tsorata ta. Ishan! Tafida da ke durƙushe a wajen ya motsa kunnensa, yana sakin wani irin gurnani kamar zaki, kafin ya ɗago jajayen idanuwansa. Yana miƙewa tsaye, ba tare da ya juya ba ya sa hannunsa ya buge Maryam, ta faɗi can gefe, yayin da ta saka ƙarar azaba saboda hannunta da kanta da suka bugu, sai a sannan ya juyo. Maryam za ta iya rantsewa da Allah kayan cikinta sun yi juyin waina, kafin ta ji wani abu na shirin cewa a mararta, sakamakon kallon da yake mata. Ƙwayar idonsa ta rikide zuwa ja, fiƙoƙi duka biyu sun sauko daga haƙwaransa na sama, sai huci yake yana gurnani kamar bear. Da ƙyar Maryam ta miƙe tsaye, bata fasa abin da ta yi niyya ba, ta shiga takawa zuwa gabansa, shi kuma bai fasa kallon ta ba yana huci da gurnani. Kaga Ishan, ka saurare ni. Muryarta ta faɗa cikin wani irin sauti wanda yake nuna dab take da fashewa da kuka. Tafida ya ɗaga hannayensa ya damƙi wuyanta, tare da ɗaga ta sama. Maryam ta shiga kakarin azaba, hannayenta akan nasa da suka shaƙe ta. Ishan, Isho. Cikin wahalallen sauti ta farta hakan, tana faɗa tana kallon idonsa. Kalmar Isho da ta shiga kunnensa Ta hasko masa da wani zamani da ya shuɗe. Kada ka dami Isho, zan dawo, kai dai ka kula da kanka. Ma, ya furta haka akan labbansa. Maryam da ke wutsul-wutsul da kafafunta tana kallonsa. A hankali wani abu kamar haske ya gifta ta idonsa. Jan ya shiga washewa nan take, sannan ya saki Maryam ta faɗo ƙasa, tana dafe wuyanta haɗe da tarin azaba. Gani ta ya faɗi ƙasa shi ma yana dafe kansa. Ma, mana, ma me yasa? Me yasa ma? Kansa ya ƙara dafewa yana rintse ido, hayyacinsa na dawowa cikin jikinsa. A tarihin rayuwarsa, baƙin ruhinsa bai taɓa tashi ya tafi cikin sauƙi haka ba. Ya kai minti 10 durƙushe dafa da kansa. Maryam da ke gefe dafa da wuyanta tana kallon sa duka. Kafin kuma tashi ɗaya kamar wanda aka zabura, ya miƙe zaune yana dube-dube. Maryam ta yi saurin ƙarasawa kusa da shi tana dafa shi. Ishan, lafiya? Tsayawa yana kallonta, sai kuma abin da ya mata daki-daki ya shiga da masa. A hankali wata ƙwalla ta silalo masa, kafin ya sa hannunsa ya ture na Maryam da ke jikinsa. Maryam, ki yi haƙuri. Cikin kuka ya farta hakan yana sunkuyar da kansa. Maryam ta shiga girgiza masa kai tana ƙara kamo hannunsa, amma sai ya fusge yana ja da baya da ita daga zaunen da yake. Dan Allah Maryam, ki yi haƙuri. Ni ban dace da ke ba. Kina buƙatar mijin da ya cancance ki, amma ba irina ba. Ni ban kamace ki ba. Maryam ta ƙara matsawa kusa da shi tare da share hawayenta. A Ishan, kai ne daga ka kamace ni, kai nake so Ishan. Ni kuma Maryam cutar da ke zan yi. Ba za ki iya zama da ni ba. I'm a monster, Maryam. I'm a beast. Lalata miki rayuwa kawai zan yi. Ni ban kamaci zama da kowa ba. Kaɗaici ne ya dace da ni. Na yi kuskure da na sa kika fara sona. Na yi kuskure da na fara son ki. Ban kamace ki ba Maryam. San ban kamace ki ba. Muryar sa wani sarƙewa take yi saboda kukan da yake. Jikinsa na jijjiga sosai. Don kuka yake bilhaƙi da gaskiya. Kuka yake wanda rabon da ya irinsa har ya manta. Kuka yake na rabuwa da Maryam. Zuwa yanzu ya san cewa idan har ya ci gaba da zama da ita, to cutar da ita kawai zai ci gaba da yi. San Maryam bata kamace shi ba. Ni mara amfani ne. Ya shiga marin fuskarsa yana faɗin. Ni annoba ne, lalata rayuwar kowa nake. Yanda Maryam ta haɗe bakinta da nasa ne sa shi yin shiru. Kusan a tare suke fitar da ƙwalla masu zafi. Maryam ta ja da kanta baya kaɗan sannan ta tallafe fuskarsa da hannayenta biyu. Kana da amfani Ishan, kana da matuƙar amfani a gare ni. Kai ba annoba ba ne, kai mijina ne, abin alfahari na, madubin kallo na, gobe na, da ma komai nawa kai ne. Wata sabuwar ƙwalla ta cika masa ido, ya kama fuskarta sannan ya ƙara haɗe bakinsa da nata. Yana kisan ɗinta kamar ba zai daina ba, kafin ya sake ta yana mai da numfashi. Ina son ki Maryam, ina matuƙar son ki. Dan Allah kada ki rabu da ni. Idan kika rabu da ni wallahi zan iya mutuwa. Da sauri Maryam ta miƙe akan gwiwoyinta, sannan ta rungume kansa a ƙirjinta. Shi kuma ya kewaye hannunsa a ƙugunta, yana ƙara matse ta a jikinsa. Hawaye yana ƙara tsananta a fuskarsa. Ba zan rabu da kai ba, trust me, ina nan tare da kai. Kafin ta saki kan nasa ta dawo tana kallon fuskarsa. A hankali ta shiga share masa hawayen da yake. Sannan ta kara goshinta akan nasa, ta limshe idonta. Shi kuma ya amfani da hakan wajen riƙe fuskarta. Ya haɗe bakinsa da nata ya shiga kissing sosai. Kafin ya motsa hannunsa a setin switch, duhu ya mamaye ɗakin. Babu haske sai wanda yake shigowa ta balcony. A wannan daren abubuwa da dama suka warware. A wannan daren abubuwa da dama suka gyaru. Babin kaddara ya zo ƙarshe, littafi ya rufe, aka buɗe wani sabo. Wannan daren ya zama mabuɗin buɗe sabuwar ƙaddarar da za ta tunkaro su, wadda ba su da masaniya a kanta, kuma Allah ya riga ya hukunta faruwarta. A wannan daren. Hadeja Emirates. Galadima na kwance akan gadonsa yana baccin azaba kamar yadda ya saba kullum, dan har yanzu jikinsa ba sauƙi, kullum jiya yau. Kawai ya ji ƙashin bayansa yana ƙara, hakan ya sa ya buɗe idonsa. A hankali a hankali yake jin ƙasusuwan jikinsa na komawa inda suke. Kamar da saɓa su akai, yanzu kuma suke warwarewa cikin ‘yancinsu. Yana jin yadda ƙafarsa ta miƙe ƙalau. Ya ji sanda hannunsa ke komawa yanda yake da. Ya ji bakinsa na dawowa yanda yake, komai nasa ya koma normal. Kamar bacci ya kwanta kuma ya farka, kamar idonsa ya ƙifta sannan ya dawo daidai. Babu shiri ya miƙe tsaye, ya yi tsalle akan ƙafarsa don ya tabbatar. Aiko yana ganin haka ya fita da gudu, bai yi birki ko ina ba sai tsakiyar ɗakin Fulani Sadiya, wadda take sallar tsakar dare. Ba da ko idar ba ta miƙe tsaye tana kallon sa. Mamakin ta ya kasa boyuwa a fuskarta. Tsaba farin ciki haka ta rungume ɗan nata tana sakin kuka. Kafin kuma ta sake shi ta yi sujjada tana gode wa Allah, shi ma ganin hakan ya tasa godiyar. Allah kenan, ƙadiran alamar ya sha'u.
Daga ranar Fulani ta ƙudurce a ranta cewa ba za ta sake jifan wani da sharri ba, ba za ta ƙara shiga sabgar kowa ba a masarautar ma. Dan ta ga ishara da ayar Allah, ta ƙara jaddada girman Allah a ranta, ta ji tsoron lahirarta ya ƙara kama ta a wannan daren dai. Kurabi Forest, Balu Thunder Village, Telangana State, South India. Om Nabishkar, Om Nawaskamaha, Om Jeje Bahawa, Om Tartak Sukandam. Wani mutum da ke zaune a gaban wani kaskan wuta da ke ci, yake karanto wa'annan lamisan tsafin. Gashin kansa ya taru da yawa, an ɗaure shi da wasu zarurruka. Fatar jikinsa ta yi baƙi ƙirin, ga wasu fararen layuka huɗu da aka ja daga gaban goshinsa, an ɗiga ja a tsakiyarsu. Idonsa a rufe yake, amma bakinsa na furta wannan ɗalamisan, yayin da hannunsa na dama ke ɗebo wani farin abu da ke cikin wata kwalla yana zubawa a cikin wutar. A duk sanda zai zuba sai wutar ta ƙara tashi sama, jikinsa ba riga. Hakan ya bayyana wasu tarin sarƙoƙi da ke rataye a wuyansa. Yanayin siffar jikinsa dai kamar mahaukaci. Namiskar waskam, taron minde bani ham. Da wani irin sauri ya buɗe jajayen idanuwansa wanda suke kama da garwashin wuta. Firgici, razani, tashin hankali da bala'i su ne kwance akan fuskarsa. Abin da ya haɗa da hannayensa tsawon shekaru 31 shine ya karye. Wannan abin da ya haɗa shi da kansa don cimma burinsa shine yau aka karya. Cikin wata iriyar fasata ya miƙe tsaye ya nufi wani rami da ke cikin kogon nasu. Wata mata da ke cikin siffa haske ta shiga binsa a baya. Ƙafafunta ba sa taka ƙasa, amma tafiya take, duk da ba cire ƙafafunta take ba. "Ina kuma za ka je?" Muryar matar ta faɗa cikin harshen Telugu. Bai ko kula ta bai ci gaba da tafiya, yana taka ciyayin da ke ƙasan wajen, har ya kai gaban wata ƙasa da aka tara ta guri ɗaya, an barbaɗa wani jan gari a samanta. Ga ƙwarangwal ɗin kansa an ajiye a kai, sai wasu lemon tsami da aka kewaye tarin ƙasar da su. Da sandar hannunsa ya nuni ga ramin, nan take kayan da suke kai suka baje zuwa gefe. Ramin ya shiga haka kansa da kansa har ya kai ƙarshe. Wata kwalba ce ta bayyana, wadda take a fashe, jinin da ke ciki ya zube, ga wani baƙin hayaƙi da ya fito daga ciki. Cike da takaici ya ɗaga kansa sama, ya ƙwalla wata ƙara hasala, wadda ta haddasa wa tsuntsayen da ke kan bishiyoyin wajen kogon tashi sama. "Me ya faru, Subramaniam?" Wata murya ta tambaya daga bayansa cikin harshen Telugu. Matar da mutumin suka juyo a tare suka kalli tsohon mutumin da ke tsaye. "Ka ce min idan har na binne wannan abin asiri ba zai taɓa karyewa ba. Ka ce babu wanda zai iya taimakonsa a hannuna, amma gashi yanzu asirin ya karye." Tsohon ya ɗan karkata kansa kaɗan, yana leƙa cikin ramin, sai kuma ya juya masa baya sannan ya rufe idonsa, ya shiga karanto da lamisan tsafinsa. Yana yi yana motsa hannunsa a ƙasa. Wani wawa keken rami ya buɗe, hoton Tafida da ke kwance akan gadon ɗakinsa da Maryam kwance a jikinsa ya bayyana. Tsohon ya zaro idonsa yana ja baya. Ya kusa faɗuwa, don sai da Subramaniam ya kamo shi. Kansa ya leƙa shi ma ya ga abin da mahaifin nasa ya kalla. "Wace ce ita? Ka yi sake Subhu, ka yi babban sake." Baban ya faɗa yana girgiza kansa. Subramaniam ya juyo da shi suna fuskantar juna. "Me yake faruwa? Ka binne asiri tsawon shekaru 30 da ɗoriya, ba ka waiwayarsa. Sai ƙarfin da kake ƙara masa daga gefe, amma baka sani ba, har suka aura masa makarin baƙin ruhin da yake jikinsa. Yanzu haka ya kusanci yarinyar, kuma daga lokacin asirin ya karye. Kowane laifi akwai lokacin karɓar hukuncinsa, haka kuma kowane abu da aka binne a ƙarƙashin ƙasa, wata rana dole ne sai ya fito. Akwai ranar ƙin dillanci Safu, lokacin yayi." A fusace Safu ya juya. "Kullum abin da nake faɗa muku kenan. Na sha faɗa muku cewa wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Na ce da ku ku aje ta a gefe, amma ba kwa ji na. Yanzu ga irin ta nan." Wannan matar ta cikin siffa haske ta faɗa. "Ya isa haka mama, ki bari." Matar ta yi shiru tana ƙara tashi sama kafin ta ɓace a iska. "Ba zai yiwu ba, sam ba zai yiwu ba. Ni ba zan karɓi wani hukunci ba, ba zan yadda ba." "A'a Subhu, lokaci ya ƙure." Cikin fasata ya juyo shaƙi wuyan baban nasa da babu riga a jikinsa, jajayen idanuwansa a waje. "Kai baka isa ka faɗa min abin da zan yi ba. Ba zan taɓa faɗuwa ba, dole sai na yi nasara." Ya saki wuyan Manikandam, ya juya yana fuskantar wata ƙatuwar gunkiya da ke kafa a kogon. Hannayenta huɗu, ɗaya ta riƙe wuƙa, ɗayan kuma kan mutum. Ɗaya ɓangaren kuma wata mashin sini uku ne riƙe a ɗaya hannun, ɗaya hannun nata kuma riƙe da wani kwano. Ta ɗora ƙafarta ta hagu akan wata gawa da ke yashi a ƙasa babu kai. Ga damisa tsaye a bayanta, ta zaro harshenta waje tare da zare ido. "Na rantse da abin bauta Shakti, sai na shayar da jininsa ga abin bauta. Dole sai ya mutu." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku Kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.